Abubuwa guda uku muhimmai wanda masu rubuta informal letter ya kamata su sani, ko kuma in ce masu rubuta kowace irin letter ma ya kamata su san wasu abubuwa muhimmai guda uku. Waɗannan abubuwa guda uku tsarika ne wanda za a bi mataki daki-daki domin a tabbatar da an rubuta wannan letter ɗin bisa ga ƙa'idarta. Abu na farko shine content. Idan muka ce content, shine abin da letter ka ta kunsa. Ya kamata a ce ka takaitu akan abin da letter ka ta kunsa. Yanzu idan aka tambaye ka misali akan ka ba da labari, ka ba wani ɗan uwanka labari da yake ƙasar waje akan babanku ya gina sabon gida, har ma ya zamanto kun yi ƙaura kun je wannan gidan. Idan aka maka tambaya irin wannan a jarabawa, so abin da za ka yi shine ka labarta mai yanda ginin gidan yake, sannan kuma ka labarta mishi yanda ɗakunan gidan suke, ka labarta mishi yanda babanka ya gina wannan abun. Ba wai kuma ka ɗauko wani abu daban ba kana faɗa mishi. Kamar misali an yi maka wannan tambayan da na faɗa, sai kuma ka ce ai a Kano ma abu kaza ya faru, ai a Jos ma abu kaza ya faru. A'a, ya kamata ka bi content naka. Content shine topic ɗin da aka baka. Topic ɗin da aka baka ka yi magana a kai shine content naka. So ko da yaushe yana da muhimmanci mai rubuta letter ya tsaya a iya wannan content ɗin nashi. Kada ya zamanto ya raba letan shi daban-daban, letter ƙwaya ɗaya kuma kai abubuwa daban-daban. Zai ba wa wanda ka rubuta wa letan, zai ba shi wahalar fahimtar wannan letar taka cikakkiyar fahimta. Sannan kuma abu na gaba shine wajibi na yin ladabi a cikin formal letter. Formal letter ba kowace irin letter ba ce, ta sha bamban da informal letter, sannan kuma ta sha bamban da semi formal letter. Formal letter muna kiranta da me? Official letter again. Ana ce mata official letter. So duk abin da kuma ya zamanto officially ne, dole ne ya zamanto yana kunshe da waɗansu ladubba ko kuma yana kunshe da waɗansu abubuwa wanda wajibi ne a kiyaye su. Ba kowace kalma bace za ka yi amfani da ita a cikin formal letter. Sannan kuma ba kowane irin expression bane za ka yi amfani da shi a formal letter. Babu zagi a formal letter, babu cin mutunci a formal letter, sannan kuma babu kalmomi waɗanda gama gari suke amfani da ita wanda za suke nuna rashin ladabi. Kamar yanzu idan muka je American colloquial language, yana daga cikin colloquial nasu akwai don't wanna, gonna, I'm gonna. So a irin wa'annan babu su a formal letter. Ba zai yi ka rubuta wa gwamna da letter ba ka zo kana ce mishi "I don't wanna see you, that is why I write this letter." A'a, ba zai yiwu ba. Ko kuma ka rubuta wani kwamishina ko wani abu, ba zai yiwu ba. Dole ne ka yi amfani da kalmomi formally. Maimakon ka ce don't wanna, ka ce ko kuma don't want to, don't want to. Kar ka ce don't wanna, don't want to. So akwai kalmomi irin waɗannan. A wajen wasu malamai na English ma wanda suka yi specialization a ɓangaren rubutu, suka ce ba ma colloquialism ba, ko a cikin normal kalmomin da muke amfani da su ma akwai abubuwan da muke kiransu da suna contractions. Su contractions wannan kalmomi ne waɗanda za a ɗauko kalmomi guda biyu sai a takaita ta su zama kalma ɗaya. Kamar misali do not, sai a sa ya zama don't. Kamar misali was not, sai ya zama wasn't. Kamar misali cannot, sai ya zama can't. So a wajen wasu malamai na letter writing suka ce contractions ɗin nan ma kar ka yi amfani da su a formal letter. Idan kana so ka yi amfani da cannot, ka yi amfani da cannot, kar ka ce can't. Idan kana so ka yi amfani da do not, ka yi amfani da do not, kar ka ce don't. Idan kuma kana so ka yi amfani da is not, ka yi amfani da is not, kar ka ce isn't. So wannan wajibi ne duk wanda zai rubuta formal letter ya san waɗannan. Formal letter wajibi ne a yi ladabi a cikinta, wajibi ne kuma kasancewa kana rubuta wani mutum ne muhimmi a cikin society ɗin da kake, ko kuma ma a cikin society ko ba wace kake ba. Hakanan kalmomin da muke amfani da su a chatting, kamar misali kana so ka rubuta you, you, sai ka rubuta you kawai. Wannan shi ma haramun ne a formal letter. Haka kuma in kana so ka rubuta for, for, sai ka rubuta for, number 4. Ko kuma kana so ka rubuta your, your, sai ka rubuta ur kawai. A'a. Ko kuma kana so ka rubuta I have, sai ka rubuta me? I'HV. Duk waɗannan haramun ne kai amfani da su a formal letter. Formal letter tana kunshe da ladubba wanda wajibi ne duk wanda zai rubuta ta ya kiyaye waɗannan sharuɗan, saboda rashin kiyayewa zai janyo maka ka rusa jarabawarka ta WAEC, wato ina nufin ta English kenan, ko WAEC ko NECO ko NABTEB ko NBAIS. Duk wata jarabawa da kai amfani da irin waɗannan tana janyo maka rushewar maki. So saboda haka ka yi ƙoƙari ka san expressions ɗin da za ka yi amfani da su a cikin letan ka, sannan kuma ka san vocabularies ɗin da za ka yi amfani da su a cikin letan ka.
Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau, sai kuma mun haɗu a darasinmu na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.